Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwa muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Munaya ta haɗiye abin da ya mata tsaya a maƙoshi tana gyaɗa ma Anty Salama kai. Sai da Anty Salama ta gama ware kaya ne sannan ta taso suka fara kwalliyar. A nutse suke yin komai, dan da saurin time. Haka ma Munubiya a nutse aka mata tata. Ana ma Munaya tana kallon hotunan Munubiya, ta ji daɗin yadda 'yar uwar tata ta sha kyau, duk da ma bata kai ga saka kaya. Muftahu na ta kai kawo a tsakar ɗakinsa. Tunanin ta wace hanya zai fargar da Galadima kawai yake yi. Dan dole ne sai da hannunsa zai yi wannan aikin saboda haɗarinsa. Gudun kar reshe ya juye da mujiya, sannan aikin yana buƙatar taku ne da sirri. Fitowa ya nufi can cikin ƙaton lambun masarautar inda su Galadima suke tare da mafi yawan 'yan mata da samarin masarautar. Wasu suna ta hirarsu in group, wasu ko hirar tasu ta masoya ce. Muftahu ya ƙaraso inda su Galadima suke, sun baza babbar darduma ana ta hira. Ba ma za ka taɓa sanin suna lambun ba saboda suna can ciki ne nesa da sauran yaran. Galadima na zaune a gefen ya ɗora ƙafafunsa a wata kujerar. Sanye yake da farar shadda ɗinkin boda, fuskar nan babu walwala ko kaɗan. Gaba ɗaya hankalinsa yana ga system ɗin da ya ɗora bisa cinya yana latsawa. Muftahu ya mimmiƙa musu hannu suka yi musabaha cikin fara'a, amma tsakaninsa da Harun ba hakan ba ne ba. Kowa murmushi yake mai cike da ma'anoni, ya yi ma ɗan uwansa kafin suka saki juna. Muftahu ya matso kusa da Galadima, shi ma ya ba shi hannu suka yi musabaha. Ƙaramar takardar da ke maƙale a hannunsa ya sakar ma Galadima a hannu. Kallonsa Galadima sai ya yi masa murmushi yana sigina da ido alamar ya duba. Galadima bai ce komai ba, ya ci gaba da abin da yake, ya basar da takardar. Muftahu kuma ya koma cikin su Harun aka ɗora da hira. Tamkar babu abin da ke damunsa. Galadima bai bi ta kan takardar da Muftahu ya basa ba har tsawon wasu adadin mintuna, sannan ya buɗe ya duba. Ranka ya daɗe, ina buƙatar mu yi magana kafin a zauna wajen walima, magana mai mahimmanci, please. Iya abin da ke jikin takardar kenan. Galadima ya ɗan ja eyeglasses ɗinsa ƙasan ido ya kalli Muftahu. Cije lips nashi yayi yana janye idonsa. Ya sauke ƙafafunsa yana ɗaura laptop ɗin saman kujera. Ya ɗauki ruwan gabansa yana sha da mai da hankali gare su. Jin hirar tasu ta 'yan mata ce sai ya zuba musu ido kawai bai saka baki ba. Dan shi dama ba a wannan hirar da shi tun can da. Su ma duk sun san haka, shi yasa ko suna shirmen su ba sa sako shi. Ganin za su saka masa ciwon kai saboda hayaniyarsu na neman yin yawa sai ya miƙe ɗauke da laptop ɗinsa. Duk kallonsa suka yi. Zayyan ya ce, "Ina zuwa, Daddyn Triples?" Ƙaramin tsaki ya ja, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Za ku sa min ciwon kai ne. Zan je na ɗan huta kafin time ya yi." Ya ƙare magana da kallon agogon hannunsa. Matawalle ya murmushi yana salute nashi, shi ma murmushi ya masa yana kai masa rankwashi. Ya kauce gefe yana murmushi da yake shi ma bai cika hayaniya ba. Wucewarsa ya cikin takun nan nasa na izza da ƙasaita. Da sauri wasu yaran masarautar da suka haɗa tasu dabar a gefe biyu a ciki suka taso suka karɓi laptop ɗin hannunsa saboda girmamawa. Ya miƙa musu yana murmushi, yana gaba suna bin sa a baya. Sai zuba masa surutu suke akan shagalin da za a sha yau. Shi dai murmushi kawai yake musu babu magana. Ba su damu ba don kowa ya san halin Galadima a masarautar nan. Haihuwar nan ma wasu da yawa za su iya cewa sun ga haƙoransa a waje. Duk inda suka gifta ana kwasar gaisuwa, bayi kam zubewa suke domin girmamawa a gare sa. Har sashinsa suka masa rakiya, sarkin mota ya karɓi laptop ɗin ya ƙarasa masa da ita zuwa ta ainihin ƙofar da za ta kai shi babban falon ba, sai ya bi wata ƙaramar da kai tsaye nasa sashin zai ba sai mata 'yan suna sun gan shi ba. A falo ya iske Sauban kwance yana barci. Da alama ya gama yawonsa ne gajiya ta make sa. Da kallo Galadima ya bi sa, amma don ya tabbatar da lafiyarsa sai ya ɗora yatsunsa biyu a wuyan Sauban ɗin. Babu zafi. Ya maida goshinsa sai ya ji zafi sosai.
Galadima ya girgiza kai. Ya san dama ba lafiya ce za ta saka Sauban barci a irin wannan lokacin ba ana wannan hidimar. Bai tashe shi ba, ya shige cikin bedroom. Zama ya yi a bakin gadon yana cire button ɗin rigar guda uku, ya huro iska daga bakinsa yana zamewa ya kwanta. Ba tare da ya cire rigar ba. Zuciyarsa tana jujjuya me Muftahu yake nufi ne. Wace magana za su tattauna?
Waya ya jawo da nufin kiransa sai kuma ya fasa. Jefar da wayar yayi ya miƙe yana ida cire kayan gaba ɗaya ya shige wanka. Ya ja adadin wasu mintuna masu tsayi kafin ya fito sanye da bathrobe fara sol, sai ƙaramin towel a hannunsa yana goge fuskarsa zuwa wuyansa. Yana tsaye gaban mirror zai fara shafa mai ya jiyo ana knocking ɗin ƙofar falonsa. Kwamfuta ɗin da ya ajiye wadda yake kallon kowane ɓangare na sashin daga CCTV cameras ɗin da yake zagaye ko'ina. Tun zuwan da ya yi na ƙarshe ya saka aka yi masa wannan aikin. Sannan ya ɗauki mataki akan waccan CCTV ɗin da Munaya ta masa hannunka mai sanda da ita. Sarkin ƙofa ya gani sai kuma Muftahu daga can waje alamar yana jiran iso ne. Guntun tsaki Galadima ya fito zuwa falo. Sauban da ke barci ko motsi bai yi ba balle ya san ana knocking ɗin. Yana daga tsaye ba ma sarkin ƙofa izinin shigowa. Cikin girmamawa ya ce, ranka ya daɗe, yallaɓai Muftahu ne ke neman iso. Da hannu Galadima ya masa nuni da ya shigo, sarkin ƙofa ya amsa da to sannan ya fice. Komawa Galadima ya yi ciki ya ci gaba da shafa mansa sai da ya gama tsaf sannan ya zura jallabiya brown ya fito. A falo ya iske Muftahu zaune yana control ɗin talabishin da remote. Galadima ya zauna a kujera mai zaman mutum ɗaya sai wani ɗaure fuska yake. Muftahu bai wani damu ba don ya riga ya saba da wannan ai. Kallonsa Galadima ya cikin lumshe ido yana faɗin, me ke faruwa ne? Ajiye remote ɗin Muftahu ya yi ya kalli Sauban da ke barci. Ɗan taɓe baki Galadima ya ce, kar ka damu, ka yi maganar ka kai tsaye kawai. Cikin jinjina kai Muftahu ya ce, okay, babu abin da ke faruwa sai dai shirin faruwar kam. Ranka ya daɗe, ba mu da isasshen lokacin wata magana mai tsawo yanzu. Sai dai ga wannan takardar ka duba. So yanzu wannan ne akan gaɓa. Shi ne ya kamata mu ɗau mataki a kansa. Daga baya komi kenan na maka alƙawarin warware maka shi. Rana dai ka fahimci wannan ɗin saboda haɗarinsa. Karɓar takardar Galadima ya ɗauki medical glasses ɗinsa da ya ajiye a table glass ɗin da ke gefen hagunsa ya saka. Duba takardar ya a tsanake. Cikin wani yanayi da ke nuna tsantsar tashin hankali ya ce, Muftahu, wannan maganar gaskiya ce ko kuwa? Kar ka min wasa da hankali a wannan karon don ba zan ɗaga maka ƙafa ba a wannan gaɓar, alwashina ne. Murmushi Muftahu ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, na baka wannan damar, in har kai gamo da saɓanin hakan, kar ka bar ni da numfashi ranka ya daɗe. Wani shegen murmushi Galadima ya miƙe ɗauke da takardar ya koma bedroom ba tare da kuma kallon Muftahu ba. Tausayin Galadima ya kama Muftahu. Miƙewa ya shi ma ya fice. Jefar da takardar Galadima ya yi a kan gado yana tauna lips nashi tamkar zai huda shi. Wata irin suya zuciyarsa ke masa. Lallai dole ne ya jinjina ma Munaya, don ta taka rawa wajen shagaltar da shi wane ne shi, menene burinsa. Ganin tunani ba zai masa ba ya tashi jikinsa na rawa ya fara wasu haɗe-haɗen abubuwa. Waya ya ɗauka ya kira Aisha. Ta ɗaga cikin hanzari tana miƙa ma Munaya da ke shayar da Amatul Rahman da ta tashi daga barci tana kuka. Kallonta ta yi da mamaki ta ce, wace Aisha? Galadima ya katse ta da faɗin, ki kawo min kayan da su Abdulrahim za su saka. Iyakar maganar da yake nan ya yanke wayar yana ci gaba da latse-latse. Zuwa can kuma ya ajiye ya miƙe yana cire jallabiyar jikinsa. Baki sake Munaya ta bi wayar da kallo, me ke damun Galadima haka? Muryar shi irin wadda ta san asalin Galadima ce. Hakan na nufin akwai matsala kenan? To mene zai yi da kayan da yara za su saka? Ba ta da mai bata waɗannan amsoshin, don haka ta miƙe tana ajiye Amatul Rahman ɗin. Ai ko ta fashe da kuka. An cire ta bata ƙoshi ba. Tsaki Munaya ta yi tana faɗin, ai sai ki yi ta yi. Ku matsala ubanku matsala, mutum ya rasa wa zai kama. Aisha da Anty Salama suka kalli juna suna gumtse dariya. Gyale ta ja ta lulluɓa, dama ta saka doguwar rigar material kafin dai time ya ƙarasa. Ganin za ta wuce yarinya na kuka Anty Salama ta ce, dawo ki ɗauke ta mana. Idan kin je can sai ki ba ta nonon. Tamkar Munaya za ta saka kuka haka ta dawo ta kwashi Amatul Rahman ta fice tana ƙunƙuni. A falo ta iske Sauban na barci. Wucewa ta cikin bedroom ɗin kanta tsaye amma sai da ta yi sallama ya ba ta izinin shiga. Tun da ta shigo ta ga yanayin da yake sai gabanta ya faɗi tamkar kazar da ƙwai ya fashe ma a ciki. Ta miƙa masa ledar da ta zubo kayan sannan ta zauna a kunya saboda yanayin da yake babu kaya.
Ba tare da ya kalle ta ba ya fiddo kayan ya zube su saman gado yana ɗaukar hotonsa a waya.
Ya yi latse-latse na wasu mintuna kafin ya saka wayar a kunne. Salim, ka duba min kalar kayan nan, ko da ba su kai su tsada ba, yanzun nan ka taho ka kawo min su. Bata ji me Salim ya faɗa ba daga can ba, muryarta a raunane ta ce, yallaɓai me ke faruwa wai?
Jajayen idanunsa ya ɗago ya kalle ta, ƙala bai ce mata ba ya miƙe ya ɗauko wani ƙaramin box ya dawo ya zauna. Ita duk sai ma kunya ta kuma kama ta saboda daga shi sai boxer. Amma ta ga ko a kwalar rigarsa bai damu ba, hidimar gabansa kawai yake yi. Kwantar da Amatul Rahman ta yi kusa da shi ta tashi zuwa wardrobe ɗinsa. Ƙaramar t-shirt ta ɗauko ta zo ta miƙa masa. Ya ɗago ido ya zuba mata harara, duk da ta tsorata sai ta daure ta ce, "Please mana yallaɓai." Ta yi maganar muryarta a raunane. Sai da ya yi ƙaramin tsaki kafin ya amsa ya saka. Wani abu da bata san menene ba ta ga yana maƙalawa jikin kayan yaran. Sai da ya gama tsaf sannan ya maida su a ledar. Kallon Amatul Rahman da ke ƙyalla 'yan idanu za ta fara ƙaramin kuka ya shafa kumatunta ba tare da ya ɗauke ta ba. Laptop ɗinsa ya jawo ya saka eyeglasses ɗinsa ya kalli Munaya ya mata alama da ido akan ta zo. Babu musu ta taso zuwa kusa da shi ta zauna. Laptop ɗin ya ɗora mata akan cinya ya ce, "Wane ne SD a cikinsu?" Nutsuwa Munaya ta yi tana kallon hotunan, cikin waro ido ta ce, "Kai, ga Fu'ad ai." Da mamaki Galadima ya ce, "Fu'ad?" "I wallahi yallaɓai, wanda ya kai mu birnin Gayu Plaza ranar da abin nan ya faru." Karɓar laptop ɗin Galadima ya kuma kallon hoton da kyau yana tauna lips. Kuma miƙa mata yi ba tare da ya ce komai. Ita ma bata ce da shi ba, ta ci gaba da bin hotunan da kallo sannu a hankali har ta kai ƙarshen su, babu SD. Ta kalle shi cikin damuwa, "Yallaɓai, babu shi fa a nan gaskiya." Kansa ya jinjina mata yana karɓar laptop ɗin. Ci gaba ya da danne-danne.
Ita dai Munaya tana kallon sa. Kuma ɗagowa ya kalli Munaya, "Duba a nan kuma fa." Kallon hotunan ta shiga yi, can ko sai ga hoton SD. Ta ce, "Alhamdulillah, ga shi a nan." Kallon hoton Galadima ya da mamaki ya ce, "Kin san wane ne wannan kuwa?" "A'a, yallaɓai, SD ne mana." "Munaya, kin tabbata wannan ne kika gani a wajen Abba?" "Wallahi yallaɓai, shi ne. Ba zan taɓa manta fuskarsa ba ai komai daɗewa. Balle a cikin abin da bai rufe 2 years ba, amma ka san shi ne?" Bai iya ce mata komai ba sai zuciyarsa da ke wani irin bugawa da sauri da sauri kamar za ta faɗo. Mamaki ya hana shi motsin kirki ma. Alhaji Shehu Darma shi ne SD kenan, babban amini kuma ɗan uwa ga mahaifin su Samha. Inna lillahi, ya abubuwa ke neman komawa masa rikiɗar hawainiya haka? Wannan fa Fu'ad ɗin ɗa ne ga yayar uwar gidan sarki, mahaifiyar su Matawalle. Cikin cije lips ya buga hannunsa a kan gadon yana faɗin, "Kai! Me yasa haka ne? Me yasa duk wanda na yarda da shi shi ke fara bayyana a mai cin dunduniyata? Me yasa rayuwa ta zo min da irin wannan rikici ne? Oh God!" Ya ƙare magana cikin matsanancin ƙaraji tare da rintse hannayensa waje ɗaya. Tsoro ya kama Munaya, ganin yadda duk ya rikice, kamanninsa suka canza, idonsa ya yi matuƙar jajir. Jijiyoyinsa da gashin jikinsa duk sun mimmiƙe. Ga Amatul Rahman da ta tsorata lokacin da ya buga gadon. Ɗaukar ta ta yi ta jijjiga ta. Sauban ma a firgice ya tashi ya hau waige-waige. Ganin babu kowa a falon sai ya nufo hanyar bedroom ɗin Galadima. Tabbas muryarsa ya ji a yanayin da ba a so. Har zai murɗe ƙofar sai ya fasa saboda jin kamar muryar Munaya tana magana.
Tunda ta samu Amatul Rahman ta yi shiru sai ta ɗauki towel ɗinsa ta goya ta. Ta matsa kusa da shi a tsorace. Hannunta ta ɗaura a kan nasa da ya dafe mirror, ko motsi bai yi ba balle ya kalle ta. Murya a ɗarare kuma a sanyaye ta ce, "Please yallaɓai, fushi bai sa a samu sauƙi sai dai ya ƙara zafi. Kai ne ka sha gaya min wani karatun baya buƙatar fassara ko dogon nazari. Akan bar sa ne kawai a yadda ya zo. Duk da ban san tushen matsalar ba, zan iya ba da gudunmawa wajen kama bakin zarenta. Ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Ita fahimta fuska ce, ba fushinka ko tsantsar damuwa ne abin buƙatar ba yanzu. Ɗana tarko da zai fara kamo maka hannun maƙiya shi ne jarumta. Ka danne kuma ka daure, ni dama dan ba ni da ikon hana walimar nan ne kawai, amma ina ji a jikina akwai lauje cikin naɗi. Sai dai waɗanda suka naɗa ɗin ne ba mu da ilimin saninsu sai Allah ya so sanar da mu. Amma ai duniya makaranta ce, idan su a can suka yi ni, kai kuma sai ka nuna musu kwana kai. Lokuta da dama fushinka ke lalata maka aiki, don in har kana cikin fushi dukkan aikinka tafiyar hawainiya yake. Wannan lagon naka suka samu suke wasa da hankalinka. Ko da a ce wani ya salwanta cikin yaran nan, kar ka ɗaga hankalinka. Allahn da ya baka ya fi ka sanin hikimar ƙaddara hakan. Duk lokacin da ka ga matsaloli sun raunana, buƙatunka kuma kan yalwata ne. Ka sa a ranka wannan wata dama ce ta zo gare ka. Ai duk lokacin da aka rasa ƙwallo a cikin wasa,
Ba wasan ake dainawa ba, wata ƙwallon ake jehowa a cikin fili. Duk maganar da take yi ko motsawa bai yi ba, bai kuma juyo ya kalle ta ba. Sai dai alamu sun nuna yana sauraren ta. Ta janye hannunta ta juya za ta fita tana hawaye. Cak ta tsaya saboda riƙo hannunta da ya yi. Kusan minti ɗaya suna a haka ta waigo ta kalle sa, har yanzu yana a yanda yake. Kallon hannunsa da ya riƙo nata ta yi, bai kalle ta ba, bai kuma saki hannun ba. Ya ce, lallai ina shaida ma dukkan wanda ya maida rayuwata da ta ahalina majigin kallonsa, zan tsiyayar masa da idanu, sannan zan kacaccala rayuwarsa na binne sa da ransa. Ya miƙe tsaye sosai tare da juyowa ya jawo hannunta ta faɗo jikinsa. Saurin dafe Amatul Rahman da ke bayanta ta yi da ɗayan hannun. Ya saka idonsa da suka firgita cikin nata, fuskarsa dab da tata. Ya ce, ke dai ki ba ma yaranki kariya kawai, dan su ne fitilar zuciyar mijinki. Sakin hannunta ya yi ya zagaye ta ya bar wajen. Tamkar tsokuwa haka ta bisa da kallo yayin da zuciyarta ke ta kuma maimaita maganar tasa, yaranta kuma mijinta. Me yake nufi to? Amsar ita ce bata sani ba. Ji tai kawai ya saka mata ledar kayan su Abdulrahim a cikin hannu. Bai ce ƙala ba ya bar wajen zuwa gaban wardrobe ɗinsa. Ya fara fitowa haɗaɗɗiyar shaddar ash color sai maiƙo take da ɗaukar idanu. Ganin ya share ta yana ci gaba da hidimarsa, ita ma sai ta juya ta fice. Tunda Sauban ya ji motsin kama handle ɗin ƙofar ya bar wajen da sauri. Fitar ta babu daɗewa Salim ya kawo kayan da Galadima ya umarce sa. Munaya na komawa Anti Salama ta shirya ta, duk da ta ga a yanayin da ta dawo bata tambaye ta dalili ba. Sai da ta gama gyara mata fuska tana gyara mata gashi Munaya ta fara faɗa mata iya abin da ta ga ya dace kawai Anti Salamar ta iya sani. Sauran kuma sirrinta ne ita da mijinta. Murmushi Anti Salama ta yi ta ce, duk da bani da tabbacin faruwar wani abu daga ni har Munubiya, dama mun shirya hanyoyin ɗaukar matakai saboda tsaro. Kowa bai san dalilin Munaya na dagewa akan ki dawo gida ki haihu ba, amma ita ta san dalilinta. Ba son zuciya ya saka ta yin hakan ba. Ubangiji na kallon kowa kuma zai yi maganin komai. Tun a shekaran jiya Salim ya zo mun gama tsara komai dama, kuma ya tabbatar Muftahu ya san komai, don ya ga alamar shi ma tsaye yake da ƙafafunsa. Ina ga yau dai shi ne ya ba mu Galadima satar amsa. Kuma hakan da ya shi ne daidai saboda duk abin da zai faru a yau ɗin nan shi Galadima zai fara zargi. Munaya ta ce, haka ne Anti Salama, shi yasa wallahi Muftahu ya fara bani tausayi. Allah ya kawo ranar da zai wanke sa a yi walƙiya a ga kowa dai. Amin ya rabbi gimbiyar Galadima Samir, ku kwantar da hankalinku, komai kam ya taho gangara zuwa ƙarshe, dan alamomi suna nuna haka. Ni ma ina jin hakan a jikina Anti Salama. Da wannan hira aka gama gyaran kan ta shirya cikin lace ɗinta ash color, irin kamar kayan da Galadima zai saka kenan. Masha Allah. Maganar kyawun da Munaya ta yi ma ɓata lokaci ne, amma ta yi kyau. Yaran ma tsaf aka gama shirya su, abin kamar ƙasa ce suka gudu sun yi fes. Kowa ya gama hada-hadar shiri, ana fitowa daga sallar la'asar za a fara kwasar mutane zuwa hall ɗin da aka tanada. Kowa ya gama hada-hadar shiri, ana fitowa daga sallar la'asar za a fara kwasar mutane zuwa hall ɗin da aka tanada. 4 p.m. Dukkan mai ruwa da tsaki akan wannan taro ya hallara a gaban motocin da za a kwashi jama'a. Ana fitowa daga sallah kuwa aka fara tafiya. Munaya dai tana ɗaki bata fito ba, haka ma Galadima sai da ya dawo sallah sannan ya fara shiri ma shi. Sai da kusan kowa ya tafi sannan iyayen gayyar suka fito. Munaya ce ta fara fitowa, kuyangi uku na ɗauke da yaran a bayanta, yayin da wasu kuma ke take mata baya. A babban falon sashinsa suka tsaya jiran fitowar Galadima. Tun kan ya fito daddaɗan ƙamshinsa ya fara isowa, sai kuma sautin takun takalminsa wanda tarihi ya so maimaita kansa ga Munaya. Dan takun nasa na daidaituwa ne da bugun zuciyarta. Yana gaba Sauban na bin sa a baya. Tun da ya fito kuyangin duk suka yi ƙasa da kansu, yayin da ya ƙaraso sai suka zube ƙasa suna kwasar gaisuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu, idonsa a kan Munaya, wadda ita ma ta rusunar da idonta tana masa kallon ƙasan ido. Ba ƙarya ya yi matuƙar kyau, komai nasa ash color ne kuma kayan sarauta 'yan asali. Har da rawanin da ya kuma fidda ainihinsa na jinin sarauta. Rawanin ya sakaye sajensa, hancinsa zuwa bakinsa kawai ake iya gani. Idanunsa na cikin eyeglass da baka isa ka ga ƙwayarsu ba.
Don ya toshe su. Juyawa ya kalli Sauban da ke gefensa, Sauban ya fito alkyabbar da ke cikin bag ɗin hannunsa ya miƙa masa. Karɓa Galadima yana miƙa ma Sauban haɗaɗɗiyar sandar hannunsa da za ka iya ɗauka ta gold ce. Ya warware alkyabbar ya matsa gaban Munaya da ke tsaye har yanzu, yayin da kuyanginta ke a durƙushe har yanzu su ma. Matsawa ya jikinta tamkar zai rungume ta. Ƙamshin turarensa ya cika hancinta, ta lumshe idanu. Ya sako alkyabbar ta bayanta, Sauban na gefe yana ta zuba murmushi da ɗaukar su hoto. Tamkar sokuwa haka Munaya ta tsaya har Galadima ya gama saka mata alkyabbar a jiki. Ya juya Sauban ya kuma bashi turaren da ke cikin jakar. Feshi ya shiga yi mata da turaren, zuciyarta sai kai kawo take yi na ɗimbin mamaki da al'ajabin wannan salo. Bayan ya gama ya maida wa Sauban turaren yana ma Munaya nuni da su je da hannu. Haka suka fito a jere, kuyangi na take musu baya, yayin da Sauban yake gefe yana ta zuba musu hotuna a kyamara. Motar da sarki ya ba da ita aka buɗe musu suka shiga. Sauban ya karɓi yaran ɗaiɗai ya miƙa musu, sannan ya shiga gaba kusa da sarkin mota da Amatul Rahman shi ma. Motar ta ɗauki shiru tamkar babu wani mahaluki mai numfashi. Galadima ya zuba ma Abdulrahman da ke hannunsa ido kawai yana kallo, yayin da ya saƙala hannunsa ɗaya cikin na Munaya yana murza yatsunta a hannunsa. Yana murza yatsun a hankali. Ita ma dai ta yi shiru, sassan jikinta na karɓar saƙonnin nasa. A haka suka isa har cikin harabar hotel ɗin wanda ya cika damƙam da motoci. Duk wanda ya gani ya san yau taron na manya ne, ko don tsaro na musamman da wajen ya samu tun daga farkon layin da hotel ɗin yake. Sauban da sarkin mota suka fito, ba buɗe su Munaya ba. Kallon ta Galadima ya yi, fuskar nan dai babu walwala har yanzu. Ba tare da ya yi maganar ba ya kamo kwalliyar zaren gaban alkyabbar ya matso da fuskarta kusa da tashi. Ta buɗe baki za ta yi magana ya ɗora nashi, sai da ya shanye jan bakin lips ɗinta tas sannan ya sake ta yana zuba mata harara. Idonta har sun tara ƙwalla. Cikin lumshe idanu da ƙasaitacciyar muryar nan tasa mai haɗe da izza ya ce, "Sau ɗaya nake gargaɗi, kar ki bari na sake miki na uku akan fita da lipstick a baki." Ya ƙare maganar da kaɗa mata yatsansa. Wani yawu Munaya ta haɗiye kawai tana jinjina masa kai. Wannan ikon ikokon yana ba ta mamaki. Shi yasa fa ta ce Anty Salama ta saka mata jan bakin kaɗan, gashi ya mata, amma tsabar mugunta ya shanye. Lips ɗinta sai zafi yake yi, ta harari Abdulrahim da ke cinyarta sai ka ce shi ne ya yi laifin. Buɗe musu aka yi suka fita, Samha da Aisha suka karɓi yaran. Munaya ta ji matuƙar daɗi da ganin ashe har da ‘'yar uwarta a walima. Ita ma sun sha kyau cikin brown ɗin kaya ita da ya Marwan. Tana cikin lace irin na Munaya, kalar ce kawai ta bambanta, shi kuma ya Marwan har da babbar riga. Maganar kyawun da suka yi ma ɓata lokaci ne, su ma ya Fadil da Fina suna ɗauke da yaransu. Sun shiga cikin hall ɗin da tawagar rakiyar kuyangi da dogarai. Masha Allah Munaya ta faɗa don ganin ɗumbin jama'ar da aka tara a wannan ƙaton hall ɗin. Manyan mutane da iyalansu sun halarci wannan. Haka ma ahalin su Munaya ƙwai da kwarkwata sun zo har da 'yan unguwarsu. Duk yawan mutanen nan bai hana a saka matakan tsaro masu tauri ba a wajen. Kowa sai da su Galadima suka birge sa. Abin akwai tsantsar birgewa da sha'awa a cikinsa. Isowar Sarki Jalaluddin da Sarki Abdul Fattah da tawagar wasu amintattun sarakunan abokan Abi ya saka kowa ya miƙe cikin girmamawa. Sai da suka zauna sannan kowa ya koma ya zauna. An fara buɗe taro da addu'o'i ga jarirai da kuma kakansu, sannan aka fara gudanar da abin da ya tara jama'a cikin nutsuwa. Kun san dai lamari na manya. Masu ɓoyayyen shiri a zuciya fa suna ta ƙiyasta yadda abubuwan da suka shirya za su gudana. Sai dai kuma idan sun san wata ba su san wata ba. Don eye glasses ɗin idon Galadima goggle ne, wato kyamara ne. Tun daga inda yake yana yin zooming ɗin waɗanda suke ƙarshen hall ɗin ma. Duk wanda zuciyarsa ta saƙa masa alamar tambaya a kansa yana tantance su ne ɗaya bayan ɗaya. An yi nisa da taro har ma an fara zuba ma ciki maiƙo. Ga mai zaƙi da sanyi muna korawa. Galadima ya kalli agogon azurfar da ke hannunsa sannan ya ɗago ya kalli Muftahu suka haɗa ido. Lips ya ciza Muftahu da ya fahimci yaren ya gyaɗa masa kai. Ya kuma kallon Salim da Nurain da Aunty Mimi, Mom and Sauban, Samha da Aisha. Kowannensu kansu ya gyaɗa alamar fahimta. MC ya fara shelanta cewa wannan bikin suna fa an haɗa shi da bikin birthday ne domin Ranar haihuwar yaran ta yi daidai da ranar haihuwar iyayensu. Da haka suka haɗe wannan biki a yau guri ɗaya, don a waccan ranar murnar haihuwa ba ta ba su damar yanka kek ba. Dariya aka sanya saboda a yanayin barkwancin MC ya yi maganar. Galadima kam ai ko ɗan murmushin ma bai yi ba, gara ma ya Marwan ya murmusa. Galadima ya kalli Munaya cikin maganar nan tasa mai kama da an masa tilas ya ce, "Kina da sa'a." "Sa'a kuma?" Munaya ta faɗa cikin yanayin mamaki. Har ya buɗe baki zai yi magana sai kuma ya basar. Ganin haka ita ma Munaya sai ta share sa don ta kula yau 'yan mulkin ne a kansa. Sai da ya gama shan ƙamshinsa sannan ya ce, "Wannan ne karon farko da Samir ya taɓa bikin birthday." Baki Munaya ta ɗan taɓe tana faɗin, "Ko dai 'ya'yanka suna da sa'a, domin dai a dalilin haihuwarsu ne kai. Ko kina jealous ne?" Ya yi maganar cike da basarwa. Tura baki ta yi gaba idonsa a kan yaransa ya ce, "Idan kika bari na kama wannan bakin a wajen nan, hmm." Ya cije lips ɗinsa. Sanin ƙaramin aikinsa ne ya aikata abin da ya faɗa ɗin ya sa ta saurin gyara bakinta. Ta ɗan saci kallonsa. Ya wani fuske tamkar ba shi ne ya maganar ba ma, ita dai tana mamakin ƙasaita da izza irin na bawan Allah nan. Jinin mulki yana da matuƙar ƙarfi a jikinsa. Tunaninta ya katse lokacin da hankalinta ya koma kan abin da ke faruwa a hall ɗin. Khalil da Ayan Aryan ne suka turo kek mai kyau da tsari, wanda ya sha kwalliyar white and golden. An saka sunan Galadima da shekarunsa 31 years a sama. A jikinsa kuma daga can ƙasa an sa Muhammad Samir Daddyn Triples. An ɗora candlestick guda uku sai hotonsa da ya yi kyau sosai cikin shigar sarauta. Galadima ya kalli Sauban da Samha, ya san dai wannan aikinsu ne. Ƙin kallonsa suka yi su kan balle ma su yi gamo da tsarabar harara. Ita Munaya ma sai yanzu ta ga su Ayan, ba ta yi zaton an zo da su ba, tunda ba ta ga yaran gidansu ƙanana ba a waje. Sai manya maza da mata ma na aure. MC ya taso ƙeyar su Khalil har inda su Galadima suke zaune, kowanne aka ɗora masa yaro ɗaya. Su ma miƙewa suka yi bisa umarnin MC ɗin, a tare suke takawa ita da shi. Sai ƙyasta ake zuba musu, sai ƙyastu ake zuba musu. Masu yi a waya da masu kyamara sai gidajen TVs ɗin da aka gayyata suna nunawa live. Sun isa gaban kek ɗin hannunsa riƙe da sandarsa, kai ka ce sarki ne da kansa. Gaskiyar Munaya, Galadima akwai ƙasaita, ko dai sarkin da kansa ya shafa masa lafiya. Bayan an masa waƙar happy birthday ya ma Munaya nuni wai ta hura candles ɗin. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Yallaɓai, ba fa haka ake yi ba, ka hura abinka da kanka." Hannunta ya kama ya matsa yadda za ta ji zafi ya ce, "Za ki?" Ai bai ma kai ƙarshen maganar ba ta rusuna ta hure wutar. Hall ɗin ya ɗauki tafi. Kek ɗin ma don rigima wai sai dai su yanka tare. "Haba yallaɓai, sai ka ce na wani aure?" Cikin taɓe baki ya ce, "Wa ma ya sani ko na auren ne?" Shiru ta yi bata tanka ba don ita dai fatanta a rabu lafiya. Hannunta ta ɗora kan nasa da ke riƙe da wuƙar suka yanka tare. Nan ma dai tafin aka yi. Ya lakata a ɗan yatsa ya duƙo ga su Ayan ya daddangwala ma yaransa a hanci da kumatu. Sannan ya juyo ga Munaya da haushi ya kama ta. Ai ita ya kamata ma ya fara sawa ba yaran ba. Ita ma akan hanci ya shafa mata yana faɗin, "Yallaɓiya, haushi kika ji ne?" Kafin ta ba shi amsa ya kuma lakata ya shafa ma Aryan, Khalil da Ayan su ma. Dole Munaya ta haɗiye maganar ta amma ta ƙudiri sai ta rama. Ita ma ita da Munubiya ƙaton kek nasu aka kawo kalar pink and white. Munu da ya Marwan suka taso a tare. Munaya da Munubiya suka rungume juna suna mai jin daɗin tunawa da ranar haihuwarsu. Shekaru 20 cif da kwana 7. Sun yanka kek a tare suka saka ma juna a baki. Kaɗan-kaɗan, sannan kowacce cikin son tsokana ta lakata ma 'yar uwarta a fuska suka rungume juna suna dariya da ƙananun hawaye. Sun cika shekaru 20 ranar da yaransu suka zo duniya su ma. Abin ya burge mutane. Munubiya ta matsa ga mijinta ta saka masa a baki kaɗan. Cikin murmushi ya ce, "Happy birthday, my heartbeat." Ta ce, "Thank you, my love." Ƙarasawa ta yi ta saka ma yaran Munaya da su Aryan a kumatu sannan ta saka ma nata yaran. Munaya don ta rama abin da Galadima ya mata, ta kai kek bakinsa kamar za ta bashi, sai da ya buɗe baki sai ta juya ta shafa ma yaran Munubiya a kumatu, sannan nata. Yanda Galadima ya shock akan abin da Munaya ta masa, sai mutane suka sanya dariya suna tafa mata. Mai martaba da Fafi ma dai sai da suka murmusa. Munaya ta dawo ta dangwala ma Galadima akan hanci tana masa gwalo. Shi kansa bai san ƙasaitaccen murmushin ya kuɓuce masa ba.
Ya saka hankacif ya goge yana dawowa mazauninsu ya zauna. Daga nan aka fara gudanar da wasa. Comedians suka zo suka ɗan saka mutane dariya, sai kuma mawaƙa da suka ba da nasu salon. Tun da Galadima ya fara yawaita kallon agogon hannunsa, su Muftahu duk suka sake shiri don lokaci yana gab kenan. Galadima ya ƙasa da murya ba tare da ya kalli Munaya ba ya ce, "Ki shirya." Shirinsu na farko ɗaukewar wutar hotel ɗin nan ne gaba ɗaya. Na gaba kuma shine ba ni da tabbas. Yara dai Allah yana tare da su, ga kuma su Aryan su ma. Cike da mamaki Munaya ta kalle sa, sannan ta kalli yaran da ke gabansu a wani ɗan gado mai kyau. Jikinta har rawa yake ta ce, "Yallaɓai, me su Aryan za su iya? Please." Hannu ya ɗaga mata alamar kar fa ta ishe sa. Ya ce, "Wani ilimin a duhuwar daji kawai ake lalubo shi. Kin san kuwa dole ne a gamu da haɗarurruka a ciki." Ba ta da zaɓi sai yin shiru, ta kalli su Khalil da ke ta wasa da abinci a tebul da suke zaune hankalinsu kwance. Hawaye ne ya cika mata idanu. Ya ma za a ce waɗancan sakarkarin yaran a ce su ne masu ba ma yaranta kariya? Yaushe suka gama sanin ciwon kansu ma balle na waninsu? Gaskiya wannan ganganci ne kawai. Ta sa hankacif ta share hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Duk abin da take Galadima yana kallon ta, duk tausayinta sai ya kama shi. Ya tuna da wahalar da ta sha amma ba shi da zaɓin da ya wuce hakan. Kuma ita ce ta ba shi ƙarfin gwiwa ai. Ya saka a ransa ko salwanta yaransa suka yi, zai yi tawakkali insha Allah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.